Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya. Masu saurare, ku gyara zama domin jin halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya kan wannan yaƙi da ke faruwa tsakanin ƙasar Amurka, Isra'ila da kuma Iran. Yayin da za ku ji cewa a yanzu Iran ta ɗauki wasu manyan matakai wanda a yanzu ya fara illa ga ƙasar Amurkan da kuma Isra'ila. Bayan wato batutuwan da suke wakana kan cewar ƙasar Iran ɗin ta faɗi cewa za ta kai farmaki kan bankuna da suke na ƙasar Iran da suke na ƙasar Amurka da kuma Isra'ila, wanda Iran ɗin bayan harin da aka kawo an taɓa mata banki, inda ta ce to don haka ita ma za ta ƙaddamar da hare-hare kan bankunan ƙasar Amurka da kuma Isra'ila. Inda a yanzu waɗannan bankuna sun fara jin tsoro, sun fara ɗaukar matakin rufe wato guraren da ƙasar Iran ake zargin za ta wato farmaka, kamar a ƙasar Dubai, kamar yadda suka fara ɗaukar matakai. Yaƙi dai yana ƙara zafi yayin da ƙasar Iran ke ƙara mammatse su. A yanzu Dr. Abba Albashir ya kawo cikakken fashin baki kan wannan al'amari da ke wakana, inda babu shakka dai ƙasar Iran a yanzu sai mu ce Allah ya ƙara dafa mata, domin matakan da take ɗauka yana ƙoƙarin kasara ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka. Su ne suka kira yaƙin da kankin kansu, amma a yanzu yaƙin su yake nema ya taɓa. Duk irin abubuwan da suke tunanin za su cimma a kan ƙasar Iran, to fa a yanzu abubuwa sun kulle masu, sun gagara cimma abin da suke so su cimma. Ga dai Dr. Abba Albashir ku ji cikin fashin bakinsa da kuma rahoton da ya kawo.
Bayan biyo bayan sanarwar da Jamhuriyar Musulunci ta bayar na cewa za ta yi operation dukan banki, ma'ana dukan bankuna da za ta yi na Amurka da suke Gabas ta Tsakiya baki ɗaya, wanda ta ba da sanarwa cewa duk wani ɗan adam da yake son rayuwarsa ya kauce daga wannan banki kilomita 1, saboda kada ya zama shi ma ya zama abin hari. To gaskiyar magana, bayan da wannan sanarwar ba su ɗauke ta da wasa ba su bankunan da kuma manya-manyan 'yan kasuwar duniya. Manya-manyan bankuna sun fara ƙoƙarin caccanza al'amura, ba su ɗauki wannan sanarwar da wasa ba, domin sun san ba masu wasa ne suke ba da sanarwar ba. Akwai Standard Chartered Bank, wani babban banki na duniya, ya bayar da sanarwar cewa ya caccanza ma'aikatansa gaba ɗaya, ya kwashe su daga wato ya caccanza musu aiki gaba ɗaya, ya kwashe su daga Dubai, domin Dubai sun san ina ce mafi haɗari. To duk sun kwashe ma'aikatansu da suke Dubai, sun caccanza musu aiki a wasu guraren. Ma'ana dai an tashi ofis ɗin Standard Chartered Bank da ke wato Dubai, sun kwashe ma'aikatan, sun caccanza musu wuraren aiki a wasu wuraren daban, ya zama cewa babu mutanen ba aiki ba. Sannan akwai wani banki, babban banki wanda ake ce da shi HSBC Bank, shi ma ya ba da sanarwar cewa wannan barazana ta Iran da ta taso, to ya fara barazana shi ma kwashe, ko ya fara shirye-shiryen kwashe mutanensa daga wannan yankin gaba ɗaya na Gabas ta Tsakiya, kuma ya kulle ofis ɗinsa gaba ɗaya da suke Qatar, wanda jijiyar ofis ɗinsa na Gabas ta Tsakiya yana Qatar, to ya rufe wannan ofis ɗin. Sannan haka manyan bankuna da suke da alaka da wayannan tsare-tsare duk sun kukkulle, wasu kuma sun fara kwakwashe mutanen su ma daga Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya zuwa wasu gurare. Akwai babban banki da ake ce da shi Goldman Sachs Bank, wanda shine babban bankin Yahudawa na duniya, wanda ta nan ne suke wato juya manya-manyan kuɗaɗe su ma, kuma babbar cibiyarsa tana Doha, wato Qatar kenan. Shi ma a yanzu haka suna ta ƙoƙarin kullewa. Bankin yana nan a ɓangaren sashin rukunin ɓangaren abin da ya shafi ofisoshin jakadancin ƙasashe na duniya da suke Qatar a Doha. To a nan tsakiyar gurin ana aka je aka banka wannan banki, kuma saboda ya samu cikakken tsaro. Amma dai yana nuna alamun cewa a lallai za su hare shi, saboda dukiya ce ta Yahudawa sosai a wurin da kuma dukiyar Amurka a wurin sosai. Saboda haka nan ma muna ƙara ba da shawara Hausawan mu waɗanda suke aiki a irin waɗannan gurare na ɓangaren diplomasiya, Hausawan mu musulmai da suke wannan guri, su kula kada su tunanin cewa ɓangaren diplomasi ne ba za a iya kai hari wurin ba. Kar su manta, Amerika ma an kai ofis ɗin diplomasi, ofis ɗin jakadancin ta hari an ƙone shi. Saboda haka su yi nesa da wayannan gurin, kamar yadda aka ce kilomita 1. Idan Allah ya sa gurin aikinka a wannan gurin yake, to kai nesa da gurin, ka iya ba da uzurin da duk ka dama bayarwa, domin ranka ya fi kuɗin da zaka samu ko nawa ne kuwa. Muna kira gare ku da ku janye jikin ku baya baya zuwa irin wayannan gurare. Kun ga dai ba su ɗauki zancen nan da wasa ba, domin bai fito daga bakin wasa ba. Kuma lalle abin nan sai an yi shi, operation dukan banki za mu gan shi Allah ya da yau. Wannan operation za mu gan shi, kuma za mu ga yadda bankuna suke ta wato konewa da kuma dukiya take tafiya, dukiyar da ake amfani da ita domin lalata mu, kuma asalin dukiyar tamu ce ake zuƙarta daga gare mu, kuma wasu su mallake ta, su rasa yadda za mu yi, ga mu a cikin talauci da cikin damuwa.
Mu kuma Allah ya bawa arziki, an ɗebi dukiya an kai ta wani guri. To yanzu Almusulma tana dukan dukiyar. Kuma a wannan lokacin abin takaicin shine, ko in ce abin daɗin shine, wayannan bankuna, ku sani, bankunan mallakar Amurka ne, amma kuma dukiya ce da yawa ta wayannan munafikan Larabawa da suke tarawa, suke cuta al'umma, suke tarawa. To irin wayannan dukiyoyi da yawa, manyan masu kuɗin duniya da yawan su Larabawa ne suke ba su kuɗaɗe, kamar Elon Musk ake cewa mai kuɗin duniya. Akwai Larabawan da suke bayan sa, inda za su janye kuɗin su to za a gan shi ya koma ƙaramin mai kuɗi wanda bai kai a ambace shi ma a Amerika ba, amma da kuɗin su yake samun wannan buwayar da sauransu. Yasa dan yayi asara shi ba lallai ku gani a fuskarsa ba, saboda ba shi ne yayi asara kai tsaye ba. To wanda za su yi asara a cikin wannan Amurka, Isra'ila da kuma manyan-manyan shugabannin munafikan Larabawa, su ne za su yi asara a wannan operation dukan banki da za a fara.
Nan kuma Brigadier General Fudawi ne ke faɗa cewa jami'i ne na rundunar IRGC a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato rundunar juyin kare juyin juya hali wadda take kula da ɓangaren naval, wato rashin hukumar nan ta Khatamul Anbiya. To yake cewa suna da wani irin missiles, ma'ana suna da wani makami mai linzami wanda wato ba za a iya taɓa shi ba, ba za a iya intercepting ɗinsa ba, saboda shi a cikin ruwa yake tafiya, a ƙarƙashin ruwa yake tafiya, kuma yana wani irin gudu, yana iya yin gudun mita 100 a sakan ɗaya. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Jama'a, yana iya gudun mita 100 a sakan ɗaya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, ya Allah, ya Allah, ya Allah. To ya ci gaba da cewa nan gaba kaɗan za mu yi amfani da shi, nan gaba da kaɗan, 'yan kwanaki masu zuwa za mu fara amfani da shi, domin wato ana kusan wannan rufe ruwan da ta yi, duniya za ta zo ta yi mata ca, musamman karyewar Larabawa, karyewar Turawa, karyewar Yahuda, karyewar Amurka ya zo ta wannan ruwan. Saboda haka ba za su ƙyale ba. Shine take sanar da su cewa ta fa shirya, tana ma da maka, in ma suna tunanin za su zo da wani abu wanda za su zo da interceptor ko wani abu, to ƙarƙashin ruwan fa akwai, suna da Khatamul Anbiya ɗin nan, suna da sansani a wannan Hormuz ɗin, sansani a wannan Hormuz ɗin, sansanin sojin ruwa wanda yake ƙasa, a nan ƙasan tekun suka gina shi, kuma nisan tafiyar mita 500 a cikin teku sannan suka gina shi. Kuma wannan aikin da yake shine wato wani irin technology ne suke amfani da shi wanda sun yi kirarin cewa su kaɗai ne a duniya suka mallaki wannan technology, sai Rasha, su kaɗai ne suke da wannan technology din. Ma'ana su ne masu technology kuma suka san wa Rasha wannan technology din, tunda su suka bayyana shi. Wannan abu na nuna duniya cewa wannan technology duka na ƙirƙirar makaman nan masu haɗari, wallahi tallahi billahi, Iran ce take bawa China, ita take bawa Rasha, ita take bawa North Korea. Dama sun sha faɗa. Allah ya ji kan Masabi, yake cewa mu technology sai dai a roƙe mu mu ba da technology, ba dai mu roƙi technology ba. Mu technology mu Allah ya bawa shi. To gashi dai yau wa'annan masu la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi da su Allah ya danka wannan.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, Dr. Abba Albashir kenan cikin fashin bakinsa da kuma rahoton da ya kawo kan halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya. Kamar yadda kuka ji kan batun waɗannan bankuna da ƙasar nan ta wato Iran ta ce za ta kai hari kan bankunan da suka shafi ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka bayan harin da suka kawo wanda ya taɓa mata bankinta. A yanzu dai bankunan sun fara jin tsoro yayin da suka fara rufe bankuna da kuma kwashe ma'aikata. A yanzu dai wannan al'amari ne da ake kallon sa, idan aka ci gaba da tafiya a haka, matakan da ƙasar Iran ke ɗauka za su yi illa ga wannan ƙasa ta Amurka da Isra'ila. Yanzu dai musamman ma wancan mashigar ruwa ta Hormuz da ƙasar Iran ɗin a yanzu ta sanya dokoki a kansa, kuma dokokin dole su yi illa ga duk ƙasashen Europe, saboda man da ake shigewa da shi ta nan gurin shi ne yake bayuwa zuwa ga samarwa da Europe man fetur. To duk ƙasar da ta dangance su, idan aka rufe wannan mashiga, batu ma ya riga ya bayyana, in dai ƙasa ta danganci Isra'ila ko Amurka, to tabbas su ma sun shiga cikin wannan wato doka, kamar yadda Iran dai ke ci gaba da ɗaukar matakai. A yanzu dai ƙasar Iran dai ta matse su da irin yadda suke tunanin za su kai ta ƙasa sun gagara. To masu saurare, me za ku ce kan wannan batutuwa da suke faruwa? Mun gode. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu don samun ingantattun rahotanni.